Daga cikin shirin AMD TV Hausa, inda a yau muke ɗauki da wani sabon littafi mai suna Shukura, wanda ni Ahmad Yunusa Daddauɗa na wallafa.
Tare da ni Fauziya B. Abdullahi Ɗanbatta.
Sannan ni zan ja akalar shirin a halin yanzu. A wancan satin mun tsaya a inda Hajiya Zainab take kuka, likita ya fito fuskarsa a ɗaure. Ku saurari na wannan satin. Nan take sai ya ce da ita, "Hajiya, ki kwantar da hankalinki, yana nan a raye, bai mutu ba, sai dai ya ɗan samu karaya a ƙafa kuma ya bugu a cikinsa."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bashi lafiya.
Alhaji Labaran yana zaune a ofis yana rubuce-rubucensa, sai wayarsa ta kama ringi. Ya yi sauri ya ɗaga ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kuna wani asibiti? To shikenan, ina nan zuwa." Hajiya Zainab tana zaune, Alhaji Labaran ya shigo ya ce, "Salamu alaikum." Hajiya Zainab ta ce,
Amin wa alaika salam, Alhaji, ka ƙaraso?
Alhaji Labaran ya ce, "Hajiya, na ƙaraso, ya mai jikin?"
Alhaji, da sauƙi.
Likita ya zo suka gaisa da Alhaji Labaran, ya ce da likita, "Ya mai jiki?" Likita ya ce, "Da sauƙi, Alhaji." Bayan sun gaisa sai Alhaji yake cewa, "To likita, zan iya ganin shi?" Alhaji Labaran ya je kan Abdulsamad ya sa hannu ya yaye mayafin da aka rufe shi, ya yi sauri ya mayar, ya ce, "Kai!" Likita nan take sai ya ce, "Alhaji, ka san shi ne?" Alhaji Labaran ya ce, "Na san shi." Ya yi sauri ya tafi gurin Hajiya Zainab, yana zuwa ya ce, "Hajiya."
Na'am, Alhaji.
Alhaji Labaran ya ce, "Ai wannan mutumin da kika buge shine wanda nake baki labari." Bayan sati ɗaya, Alhaji Labaran suna zaune a falo, Hajiya Zainab ta ce da Alhaji,
Alhaji, jibi za a sallama wannan bawan Allah.
Alhaji Labaran ya ce, "Hajiya, ai dole ne in ba shi kyakkyawar kulawa domin mutum ne sashishin mutum, yana da kirki." Bayan kwana 2, Abdulsamad yana zaune a kan gadon asibiti. Alhaji Labaran suka shigo shi da iyalansa. Sun zo shiga cikin ɗakin sai Shukura take cewa,
Daddy, na manto wayata a mota.
Ta koma, su kuma sai suka shiga ciki. Alhaji Labaran ya ce da shi, "Ya jikin naka?" Abdulsamad ya ce, "Alhaji, da sauƙi." Shukura ta shigo.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Kai Abdulsamad, Shukura, kin san shi ne? Anti Zee, shine wanda nake baki labari.
Alhaji Labaran ya ce, "Ai ni ma shine wanda ya gyara min motata."
Abdulsamad, sannu, ya jikin naka?
Abdulsamad ya ce, "Da sauƙi, Shukura." Shukura kallonsa kawai take. Bayan wasu 'yan kwanaki, Alhaji Labaran suna zazzaune a falo shi da iyalansa. Hajiya Zainab ta ce,
Abdulsamad, jikin naka har ya fara sauƙi, gashi har ka fara takawa.
Abdulsamad ya ce, "Hajiya, jiki alhamdulillah." Shukura ta rasa abin da za ta ce, kallon Abdulsamad kawai take, da sun haɗa ido sai ta basar. Alhaji Labaran ya ce, "Abdulsamad." Abdulsamad ya ce, "Na'am, Alhaji." Alhaji Labaran ya ce, "Gaskiya Abdulsamad, babu abin da zan ce da kai sai da in ce mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, domin ka taimake mu a lokacin da muke buƙatar taimako. Domin Shukura na yi taka tsantsan wajen bata kyakkyawar tarbiyya, na ɗora ta akan ilimin addini da na zamani. Abdulsamad, zan taimaka maka tamkar yadda ka taimaka mana." Abdulsamad ya ce, "Alhaji, na gode da irin wannan lambar yabo da kuka bani, kuma zancen taimakon Shukura da na yi ne don Allah, ba don abin wani abu ba." Alhaji Labaran ya ce da shi, "Allah shi kaɗai zai iya biyan wanda ya taimaki wani, domin akan wannan taimakon da kai mana ba ni da abin da zan iya biyan ka." Hajiya Zainab ta ce,
Abdulsamad, kai dan wane gari ne?
Abdulsamad ya kama zub da hawaye.
Abdulsamad, ka daina kuka.
Ita ma sai ga hawaye a idanunta. Abdulsamad ya kalle ta ya ce da Shukura, "Share hawayen fuskarki."
Abdulsamad, bana so in ga hawaye suna kwaranya a irin wayannan kyawawan fuskokin. Abdulsamad, kukan me kake? Ka ba mu labarinka.
Abdulsamad ya ce mata, "Ni ɗan ƙauyen Bagwai ne, mahaifata ita ce Daddauɗa, kuma dalilin da yasa na shigo wannan gari shine tun ina ƙarami, ban fi ɗan shekara 8 ba, nake cikin wahala, a haka na taso." Abdulsamad sun dawo daga gona, DJ tana zaune a tsakar gida. Abdulsamad ya ce, "Salamu alaikum." DJ ta yi masa kallon banza a wulaƙance, ta wurga mai harara. Abdulsamad ya zo gurinta, DJ nan take ta kama shi da duka. Abdulsamad yana kuka yana cewa, "Bawa, dan Allah ki ya haƙuri." Maryama, mahaifiyar Abdulsamad, ta fito daga cikin ɗaki tana cewa,
Gaskiya abin da kike baya dacewa, yaro ya dawo daga gona ko huta bai baki kama dukan shi.
Malam Alasan ya shigo ya ce, "Salamu alaikum."
Amin wa alaika salam, sannu da zuwa.
Malam Alasan ya ga Abdulsamad yana kuka ya ce, "DJ, kina da hankali kuwa? Kashe yaron nan zaki ki huta? Gaskiya sai mun sa kafar wando ɗaya da ke akan yaron nan." Maryama ta ce,
Malam, gaskiya ba zai yiwu ba, yaro a kama shi da duka, dukan yau daban na gobe daban.
Malam Alasan ya ce, "Maryama, ki ya haƙuri."
Ya riƙe hannun Abdulsamad ya ce, "Audu, ka yi haƙuri, komai mai wucewa ne." Suka zo ƙofar ɗakin Maryama suka zauna. Dije ta ce,
Munafukai matsiyata, a haka za ku ƙare a wahala.
Malam Alasan ya ce, "Maryama."
Na'am malam.
Malam Alasan ya ce, "Kawo mana abinci." Maryama ta tashi da sauri. Malam Alasan ya kalli Abdulsamad, sai ga hawaye a idanuwansa, ya ɗaga hannunsa sama yake cewa, "Ya Ubangiji, ina roƙonka, yaron nan Allah ka azarta shi, kar ya ɗanɗana irin wannan wahalar da muke sha." Maryama ta kawo musu abinci ta ce, "Malam, gashi." Malam Alasan ya kalli abincin nan ya ce da Maryama, "Abincin shi kenan?" Maryama ta ce, "Malam, mu ma bai ishe mu ba." Malam Alasan ya kalli Abdulsamad, tausayi ya kama shi, sai ga hawaye a cikin idanuwansa. Ya ce, "Audu, ka ci abinci, ni na ƙoshi." Abdulsamad ya ɗaga kansa ya ga hawaye a idan mahaifinsa, sai ya ce da shi, "Baba, na ƙoshi." Malam Alasan nan take ya ce da shi, "Audu, to me kace?" Ya ce, "Baba, in dai har zan ga wannan fuskar taka a cikin damuwa, abinci ba zai iya ciwuwa a gare ni ba. Baba, kukan me kake?" Malam Alasan ya yi sauri ya share hawayen fuskarsa ya ce da shi, "Audu, ba kuka nake ba, haki ne ya shigar min cikin idanuwa." Maryama mahaifiyar Abdulsamad tausayi ya kama ta, ita ma sai ga hawaye a idanunta, ta yi sauri ta shige cikin ɗaki. Zuwan Dije wajen boka. Boka gobe da nisa yana zaune shi kaɗai yana ta surutai yana cewa, "Kai, har yanzu marasa tawakkalin ba su zo ba, waɗanda suka kasa jinkirtawa Allah ya maganta musu matsalolinsu. Yanzu ga shi kaji sun ƙare." Sai ga Dije ta shigo tana cewa,
An gaishe ka boka, an gaishe ka mai tarin dakarun aljanu. Kai ke da kufuranu, kai ke da sakaru, kuma kai ne kake da kuddaru, kai ke da utubatu ƙurubur bargas.
Boka ƙyalƙyale da dariya, ha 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 ha, ya ce mata, "Saurara." Dije ta tsaya cak. Boka ya gama 'yan tsibbace tsibbacensa ya ce, "Ki ƙaraso, amma ki taho da baya da baya." Dije ta taho da baya da baya ta ƙaraso wajen boka. Boka ya ce, "Me ke tafa da ke? Duk da dai na san abin da ke tafa da ke, amma ki ƙara min bayani." Dije ta ce da boka,
Abin da ke tafe da ni shine kishiyata nake so a kora min daji.
Boka ya dariya, ha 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 ha, an gama. Ya ɗauko wani ƙullin magani ya saka a cikin wata tukunya ya ce, "Dije, zo ki leƙa." Dije ta leƙa.
Boka, ita ce matsiyaciyar.
Boka ya ce mata, "Ki samo gashin gemun sauro, sannan ki samo ƙahon karya mai ƙafa biyu da kuma kofatan makauniyar jaka mai ƙafa biyu." Dije ta riƙe baki.
Boka, a ina zan samu wa'annan abubuwan?
Boka ya ce mata, "Idan ba za ki iya ba, to mu za mu sa a kawo. Saboda haka za ki ba da ₦10,000." Dije ta ɗauko ₦8,000.
Boka, ga wannan ₦8,000 ne, su ma akuyata na siyar na same su.
Boka ya sa hannu ya ansa ya ce, "Anai da kai ai yafi ba a yi da kai." Dije.
To shikenan boka, ni zan koma.
Boka ya ce, "To shikenan, sai an jima." Gidan Malam Alasan. Malam Alasan ya fito daga ban ɗaki ga buta a hannunsa zai alwalar sallar magarba. Maryama ta fito daga cikin ɗaki a guje ta yi waje. Malam Alasan ya saki butar hannunsa yake cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryama, kina da hankali kuwa?" Shi ma ya aje ya fita da gudu yana cewa, "Jama'a, don Allah ku taimaka min." Maryama ta shawo kwana ta bangaje Dije suka zube ƙasa.
Shegiya munafuka, duniyar sama zani, kin kama tare ni.
Dije.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Maryama, ina zaki haka? Kika fito ko dan kwali babu a kanki.
Malam Alasan ya shawo kwana a guje yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dije ta ce,
Malam, me ya faru da ita haka? Ta fito kamar wata mahaukaciya.
Malam Alasan ya ce, "Maryama, kina da hankali kuwa?" Maryama ta wurga mai harara.
Kai, ina naka hankalin, zani duniyar sama kun kama tare ni.
Dije ta kama ta suka nufo gida. Abdulsamad ya shigo cikin gida ya yi sallama, "Salamu alaikum," ya ji shiru. Ya ƙara yin sallama, "Salamu alaikum," ya ji shiru. Sai ya kama zagaye-zagaye ya samu guri ya zauna. Shigowar su Dije. Dije ta riƙo Maryama sun shigo cikin gida. Abdulsamad ya taso da sauri ya nufo gurin mahaifiyarsa. Maryama ta ce da Abdulsamad,
Kar ka matso ni, kar ka matso ni ɗan nan.
Abdulsamad bai tsaya ba, yana zuwa Maryama ta sa ƙafa ta harbe shi a ciki. Malam Alasan ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya tsuguna kan shi ya ga ashe su ma yake. Ya ce mata, "Ki kula da ita, zan kai shi asibiti."
To shikenan malam, Allah ya bashi lafiya.
Malam Alasan ya ce, "Amin amin." Zuwansa asibiti. Malam Alasan yana ƙofar emergency Yana kuka yana cewa, "Audu, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, Audu." Likita ya fito ya ce masa, "Baba, addu'a za ka yi mashi, Allah ya bashi lafiya." Malam Alasan ya shiru, takaici ya hana shi magana. Sai likita yake cewa, "Baba, ga wannan takardar." Malam Alasan ya ce, "Likita, wannan takardar kuma ta maye?" Sai ya ce, "Kuɗin da za a yi wa ɗanka aiki ne." Sai ya duba, sai ya ga ₦50,000. Sai yake cewa, "Likita, a rage min mana." Shine sai yake cewa, "Ka bawa, ina da uzuri, zan koma ciki." Sai ya ce, "Dan Allah, dan darajar annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka rangwanta min kamar yadda kai ma Allah ya rangwanta ma." Sai yake cewa, "To shikenan, an rage maka ₦5,000." Malam Alasan ya ce, "Likita, na gode." Bayan ya koma gida, Malam Alasan ya shigo cikin gida ya ce, "Dije, ina Maryama?"
Malam, anya Maryama ba makare ne a kanta ba? Kaga yadda ta wullar da ni ta ƙwace ta yi waje.
Kash, a yau ne muke kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na yau mai suna Shukura daga AMD TV Hausa, wanda ni Ahmad Yunusa Daddauɗa na walla. Yanzu kuma za mu tashi a inda Malam Alasan zai je birni wajen ƙanansa Alhaji Muhammad Ɗan Hutu domin ya taimake shi da kuɗin da za a yi wa Abdulsamad magani.